Yaushe validators za a biya su ladan aikin da suka yi na validation?
Amsa wannan tambayar za mu zo muku da ita ne based on iya abin da muka samu daga core team suka yi magana a kai, wanda tun sanda suka yi wannan maganar, amsar da aka yi musu, aka tambaye su akan yaushe za a sami reward na validators, ba ma tunanin daga lokacin sun sake magana a kai. Don haka za mu dogara ne da iya wannan amsar da suka bayar a yanzu haka.
The validator rewards are accumulated by deducting one Pi from each successful KYC.
Sifan take cewa, kamar yadda ya gabata cewa ana cire Pi guda ɗaya ne daga wajen pioneer ɗin da suka KYC a matsayin ladan da idan an tashi za a raba wa sashin validators shi. Sai dai ana cire Pi ɗin ne daga wajen pioneers ɗin da suka kammala KYC kuma suka tsallake successfully, banda waɗanda KYC ɗinsa aka rejecting ɗinsa ko kuma ya makale. Amma ta wani ɓangaren kuma za a biya validators ladan aikin su ko da kuwa an yi rashin sa'a wanda suka yi wa validation ɗin sai ya zama ba tsallake KYC ba, ko kuma suka yi wa fake account validation, ma'ana suka yi tantancewa akan account na ƙarya. To duk da haka aikin su ba zai tafi a banza ba. A nan dai a taƙaice Sifan tana nufin, na san wasu su tambaya cewa shin kenan idan muka yi wa wasu aikin validation, ma'ana muka yi wasu tantancewa, kuma aka yi rashin sa'a ba tsallake KYC ɗinsu ba, hakan yana nufin mun yi aikin banza kenan, ba za a biya mu ba? To amsa a nan shine duk da haka za a biya ku, amma to ta hanyar daban. To abin tambaya shine, za a biya ladan aikin shine Sifan ta ce zai kasance ne bayan KYC ya tsaya da kafarsa, ma'ana lokacin da ya zama na kowane pioneers za su yi apply na KYC, kuma ya zama na waɗanda KYC ɗinsu ya makale su ma sun wuce wajen, domin a samu faɗin da yawa da za a iya rarraba shi tsakanin sashin validators. Sai misalin da Sifan ta bayar shine, yanzu misali a kaddara ayyuka guda 10 na validation, sai aka baiwa validators guda 10 su yi aiki akan wannan ayyukan. Sai ya zamana kuma a cikin sashen ayyukan pioneers ɗin guda 10, ya zamana guda uku ne kacal suka tsallake KYC. To kun ga a nan Pi guda uku ne kacal validators ɗin nan za su samu. Don haka idan aka tashi rabo, za a tsaga Pi ukun nan gida 10. Kun ga kowane validator zai samu 0.3 Pi. Amma kuma daga bisani sai aka samu sashin aikin pioneers guda 10, ya zama na guda tara sun tsallake KYC, kuma ya zama na su ma validator guda 10 ne suka yi aikin validation a kansu. To abinda su waɗannan za su samu idan an tashi rabo, za su sami 0.9 Pi. Amma idan aka ce rabon gamayya za a yi, ma'ana ɗauko Pi ɗin da waɗancan validators suka samu a haɗe da na waɗannan duka waje ɗaya, za a samu akasin haka. Misali, a ɗauko Pi ɗin da waɗancan validators ɗin suka samu guda uku, a tara shi da Pi guda tara da aka samu daga sashin wasu validators ɗin. To kun ga za a ce uku a tara da tara zai ba mu 12. Sai a ce kuma Pi 12n nan a rabawa sashin validators ɗin nan guda 20 da suka yi aikin validation ɗin. Kun ga kowa zai samu 0.6 Pi. To kun ga waɗancan da a farko da za su sami 0.3 Pi, amma sakamakon an yi lissafin gamayya ya ƙaru daga 0.3 zuwa 0.6. A ta gaba, shin a halin yanzu mutane ne suke yin tantancewa na KYC na pioneers su kaɗai ba tare da taimakon na'ura ba? Amsar da Nicholas ya bayar shine a halin yanzu kowane aikace-aikacen KYC ya ƙunshi validation na jinsin mutane da yawa, sai dai validation ɗin nasu ba sa zama a dukkanin tsarin na KYC. Sai dai duka al'amuran na'ura mai sarrafa kanta tana bincikarsa. Wataƙila za ta kai mu ga lokacin da aikin validation zai wakana ne daga wajen na'ura mai tafiyar da aiki irin na ɗan adam. Amma a yayin da na'urar ta ce ba ta da tabbaci akan wani aikin, to a nan lokacin ne za mu miƙa aikin wajen su kuma validators. Wanda kuma mu sani ba kowane aiki na'ura za ta gaza tantancewa ba, a'a, sai wahalarsa ta kai makura tukunna. Don haka kuma idan aka kwatanta da adadin Pi ɗin da validators za su samu, za ku ga zai yawa matuƙa sakamakon ƙarancin mutanen da za su yi aikin na tantancewa akan mutum ɗaya, sakamakon na'ura ta maye gurbin nasu. Ma'ana dai abin da Nicholas yake nufi a nan shine, misali an zo da ayyuka guda 10 na tantancewa, kuma kowane aiki akwai ladan Pi guda ɗaya a tare da shi. To sai ya zamana a cikin ayyukan nan na'ura ce ta kammala guda takwas, guda biyu ne gagare ta, sai aka miƙo shi hannun validators. To a nan kun ga ba su yi wani aiki da yawa ba su validators na jinsin mutane. Na'ura ce ta tafiyar da aiki wajen guda takwas, wanda kuma wannan aikin da na'ura ta yi akwai ladan Pi guda takwas a tattare da shi. To kun ga kenan na'ura ba ta buƙatar a biya ta da wani ladan Pi. To wannan Pi ɗin da na'ura ta yi aiki ta maye gurbin su validators na jinsin mutane, za a tattaro shi a haɗe da kuma aiki guda biyun da su pioneers suka yi a karan kansu. Za a haɗe duka Za a rabe musu. To kun ga an samu ƙaruwar Pi a wannan lokacin kuma ba tare da an yi wani aiki mai yawa.
Mai son ganin wannan bidiyon cikakken sa, to ya jira end screen da zai zo a ƙarshen wannan bidiyon, sai ya taɓa shi domin kai shi ainihin bidiyon da muka yi tun watannin baya da suka wuce, wanda wannan mun gutsuro wani sashi ne daga cikin bidiyon game tambayoyin da aka gabatar wasu core team ɗin, Nicholas da kuma Sifan.
Ƙarshe, passphrase language feature. A ƙarshe, wannan shawara ce aka bai wasu Dr. Nicholas domin su fitar da sabon fasali game da passphrase language. Nicholas ya ce, gaskiya wannan shawara ce mai kyau, za mu iya bincikawa mu gani ko akwai yiwuwar hakan a fasahance. Idan wayoyi ko browser suna iya ba da damar yin hakan domin canza saitunan keyboard. Idan kuwa ya tabbata za mu iya yin hakan, to gaskiya wannan idea ce mai kyau aka zo da shi. Da haka muna godiya da wannan shawara. Ni ma'ana nake gode muku tare da fatan za ku danna alamar share domin tura saura 'yan uwa pioneers wannan bidiyon. Ina muku fatan alheri da muna kasance ku a tare da mu a wannan YouTube channel Bin Usman TV.